Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ziyarci jihar Benue domin yin jaje ga al'ummar jihar bisa hallaka mutane sama da 200 da aka samu a jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da hallaka mutane a Benue tare da yin suka ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu kan gaza magance matsalolin tsaro a ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party ya caccaki shugaba Bola Tinubu kan rashin kai ziyara jihar Benue. Hadimi ga tsohon wato hadimi ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya nuna takaicinsa kan yunƙurin cin zarafin shugaban jam'iyya a gurin taron jam'iyyar da aka gudanar a jihar Yobe, wato a jihar Gombe. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ziyarar aiki da ya shirya kaiwa jihar Kaduna, inda zai maye gurbin ziyarar da zuwa jihar Benue domin ganewa idanunsa halin da ake ciki a jihar bayan hallaka mutane sama da wato aƙalla 200 a jihar. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa shugaba Tinubu zai ziyarci jihar ta Benue ne a ranar Laraba mai zuwa, tare da yin jaje ga al'ummar jihar bisa har kashe-kashen mutane da aka samu a baya-bayan nan a jihar. Onanuga ya kuma ce shugaba Tinubu zai kuma gana da masu ruwa da tsaki a jihar, ciki har da sarakunan gargajiya, shugabannin addinai, shugabannin al'umma, ƙungiyoyi da kuma 'yan siyasa. Ya ce shugaban zai gana da su ne domin samar da hanyoyin magance rikice-rikicen da ke faruwa a jihar. Sannan shugaba Tinubu ya yi kira ga al'ummar jihar da su ajiye dukkanin wani bambanci da ke tsakaninsu don ganin sun zamto tsintsiya maɗauri ɗaya tare da tabbatar da zaman lafiya a tsakaninsu. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da hallaka mutane a Benue tare da yin suka ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan gaza magance matsalolin rashin tsaro a ƙasar. Wato Atiku ya bayyana hakan ne cikin wata wallafa da ya fitar, yana mai bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Atiku ya kuma soki gwamnatin shugaba Bola Tinubu da cewa rashin ɗaukar matakin da ya kamata da gwamnatin ke wato ke ƙin yi ne ya haifar da hakan. A cewarsa, mazauna jihar na cikin halin fama da hare-hare tsawon lokaci, wanda hakan ke yin silar lalacewar ƙauyuka, yayin da kuma mutane ke rasa matsugunansu da kuma kashe-kashen mutane. Atiku ya ƙara da cewa wannan matsalar ba iya jihar Benue kaɗai ta shafa ba, har da jihohin Zamfara, Kaduna, Filato da kuma Taraba. Atiku ya buƙaci da gwamnatin ta tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakin da ya dace domin ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa wato a Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya caccaki shugaban ƙasa Bola Tinubu kan rashin kai ziyara jihar Benue. Sama da mutane 100 wato aka hallaka a jihar, lamarin da ya haifar da zanga-zanga.
Obi ya ce rashin nuna damuwa da halin da mutane ke ciki ne ya sanya Shugaba Tinubu ya ƙi kai ziyara. A wata wallafa da Obi ya fitar a yau Litinin ya ce gwamnatin Shugaba Bola Tinubu bata nuna damuwa kan halin da al'ummar ta suka shiga ba. A cewarsa, a kwanakin baya ambaliyar ruwan sama ta hallaka mutane sama da 200 a jihar Niger, amma Shugaba Tinubu bai kai ziyara ba. Ga kuma ga mutane da aka kashe a jihar Benue, nan ma shugaban bai je ba don jajantawa. A cewar Obi, shugaban ƙasa na son nuna kulawa a kan nasara ko akasin haka. A cewarsa, abin takaici ne yadda Shugaba Tinubu ke nuna halin ko-in-kula kan sha'anin rasa rayuka da ake samu a ƙasar nan, musamman a kwanakin nan. Obi ya bayar da misali da jirgin sama da ya faɗi. A cewarsa, cikin awanni kaɗan wato Firaministan ƙasar ya ziyarci wajen don ganewa idanunsa da kuma nuna tausayawa. Haka kuma a ƙasar Afirka ta Kudu mutane 80 wato 78 ambaliyar ruwa ta salwantar da rayukansu. Nan ma shugaban ƙasar ya ziyarci wajen tare da nuna damuwarsa. Amma a Najeriya sama da mutane 200 aƙalla a jihar wato aka hallaka a jihar Benue, yayin da ambaliyar ruwan sama ta haifar da rasa rayukan sama da mutane 200 a jihar Niger, amma ko ɗaya Shugaba Tinubu bai kai ziyara ba. Bayan wannan caccakar ne kuma shugaban ƙasar ya ayyana cewa zai kai ziyara jihar Benue a ranar Laraba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya isa jihar Benue domin gudanar da bincike kan kashe-kashen mutane da dama da aka samu a jihar. Egbetokun ya isa jihar ta Benue ne a yau Litinin domin fara gudanar da bincike da kuma gano masu hannu a cikin lamarin. Shugaban 'yan sandan zai zaga tare da duba irin ɓarnar da aka samu a yayin lamarin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ne da ya umarci tawagar jami'an tsaro zuwa jihar ta Benue domin gudanar da bincike kan kisan mutane da aka samu a jihar. A halin yanzu dai tuni tawagar jami'an tsaro ke sauka a jihar ta Benue domin fara gudanar da bincike. Hare-haren dai ya yi sanadiyyar mutuwar mutane fiye da 200 tare da raba da dama da muhallansu a ranar Juma'ar da ta gabata. A nan ma babban hafsan tsaron Najeriya ya ziyarci wurin da wato aka hallaka mutane a jihar Benue. Janar Christopher Musa ya kai ziyarar yankin Yelwata da ke ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue. 'Yan bindiga ne suka kai harin da aka kashe sama da mutane 200 a ranar Juma'a da daddare.
Ziyarar na zuwa ne bayan umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan harin da aka kai. Shugaba Tinubu ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan da su tafi jihar har sai an tabbatar da zaman lafiya. A sakamakon haka, babban sufeton 'yan sandan Najeriya shi ma wato Kayode Egbetokun shi ma yana jihar a yau. Bayan ziyarar gani da ido wajen da lamarin ya faru, Janar Christopher Musa ya gana da gwamnan jihar a gidan gwamnati. Kisan mutanen dai ya haifar da wato zanga-zanga a jiya Lahadi, wanda matasa suka rufe babbar hanyar Makurdi. Sai dai 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar da suka fito a babban birnin jihar. Hadimi ga tsohon wato hadimi ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi Allah wadai da abin da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar a jihar Gombe suka yi wa shugaban jam'iyyar. Oliver Okpala, hadimi ga wato Ganduje, a wata wallafa da ya fitar a yau Litinin, ya ce hakan cin zarafi ne da kuma rashin ladabi ga 'yan jam'iyyar da suka yi. Ya ce farwa Ganduje da suka yi hakan cin zarafin dimokuraɗiyya ne da kuma siyasar rashin nutsuwa. A cewarsa, shugaban jam'iyyar mutum ne mai son zaman lafiya, yayin da alaƙar da ke tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba ta da wata tangarɗa. Okpala ya ƙara da cewa cin zarafi da aka yi yunƙurin yi wa Ganduje ba iya shi kaɗai ya shafa ba, har ma da shugabannin jam'iyyar na yankuna. A ƙarshe ya yi kira ga shugabanni da su ja kunnen magoya bayan su kan tayar da hankula. Masu kallon mu, kada wato duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.